22 ga watan 6 2023. Amma ba ku taɓa fitowa kun jinjina ba, ba ku taɓa fitowa kun nuna mata abin da take ba daidai ba ne. Mutuwa ba ta sallama, gashi ba ciwo ba komai.
Ɗaya daga cikin malaman takahaye a dandalin TikTok, wato Dr. Usaini, na ci gaba da baje kolinsa akan marigayiya Daso tun dai bayan da Allah ya yi wa marigayiyar rasuwa. Dr. Usaini ke ci gaba da binciko bidiyoyin marigayiyar ɗaya bayan ɗaya, na ci gaba da yin baje kolinsa akan bidiyoyin marigayiyar, duk da 'yan uwan marigayiyar sun roƙi al'ummar musulmi da su yi wa Allah, su yi wa Annabi, su goge dukkanin bidiyoyin marigayiyar da suka san suna da shi a cikin wayoyinsu. Amma a nashi ɓangaren Dr. Usaini ya ce ba zai taɓa goge ko bidiyo ɗaya ba, sannan zai ci gaba da wallafa bidiyoyinta, bai damu ba ko Allah ya sa ta a wuta ko ya sa ta a aljanna, domin ya taɓa yi mata wa'azi a baya inda ya buƙaci ta daina abubuwan da take yi, amma ba ta ji ba. Don haka a yanzu ne lokacin da zai ta wallafa bidiyoyin da ta taɓa wallafawa. To sai dai al'umma na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da irin wannan abubuwa da Dr. Usaini ke yi, a inda waɗansu ke ganin cewar wannan abu da Dr. Usaini yake yi bai kyauta ba, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a duk lokacin da mutum ya rasu yana buƙatar a rufe asirin shi, sannan abubuwan da ya yi na kurakurai a ɓoye su ko kuma a kawar da su inda hali. Amma a nasa ɓangaren Dr. Usaini na ci gaba da baje kolin shi a kan marigayiya Daso, inda yake nuna cewar gaba ɗaya ta ƙarar da rayuwarta a kan kuskure. Amma dai ana nan ana ci gaba da mayar masa da martani dangane da irin waɗannan abubuwa da yake yi a kan wannan baiwar Allah wacce ta rasu da azumi a bakinta a watan azumin watan Ramadana. Mu dai babu abin da za mu ce face Ubangiji Allah ya ji ƙan Mama Daso, Ubangiji Allah ya kai rahama kabarinta, Ubangiji Allah ya sa aljanna ce makoma, amin summa amin. Idan wannan shine karonku na farko, muna roƙo da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.